Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne zan nuna muku wani sabon update wanda WhatsApp suka yi, wanda mutane da yawa ba su san shi ba. So da dama zaka ga kan cewa mutane suna cewa yau za a mai da WhatsApp dark mode, za a mai da shi kaza, amma ba za ka yi shi a cikin ainihin WhatsApp ba, sai dai ka ɗauko wata manhaja ko wani abu. To wannan bidiyon na idan ka kalle shi, zan nuna maka sabon update ɗin da WhatsApp suka yi na dark mode, wanda baka buƙatar kowace irin manhaja kafin ka saka shi. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na.
To yanzu misali kun gan mu, ga mu nan a cikin WhatsApp haka. To ga mu nan a cikin WhatsApp, sai muke so mu nuna muku sabon update ɗin da WhatsApp ɗin suka yi wanda ake sa dark mode. Kuma kowa ya san kan cewa dark mode a da dole sai dai kai amfani da wata manhaja ɗin daban ka mai da WhatsApp ɗinka, ko kai amfani da WhatsApp GB ko wani WhatsApp ɗin da kala daban. To idan kai amfani da WhatsApp GB, ana iya zuwa yanayin da zaka zo gaba ɗaya ma ka ga an rufe maka WhatsApp, lambar ka ta yin WhatsApp. To shi wannan sabon update ɗin da suka yi, yanda za a shige shi shine sai ka zo sai ka danna akan nan gurin da aka danna digon nan guda biyu, guda uku, sai ka danna akai. Kana danna, kun ga gashi na danna, ga guri nan da aka rubuta settings nan gurin, sai ka zo sai ka danna akan settings. Kana danna akan settings, sai ya buɗe maka. Yana buɗe maka, ga guri nan da aka rubuta chat, kun gani wannan gurin chat, ma'ana theme, wallpaper da history. To sai ka zo sai ka danna. Kuma shi wannan update ɗin da aka yi a iPhone, masu amfani da waya ta iPhone, da babu akan iPhone, sai kwanan nan aka yi. iPhone da ba ta karɓar dark mode a WhatsApp. To wannan shine update ɗin. Kuma wannan shi ma Android da sai dai kai amfani da wata manhajar. To masu iPhone da masu Android duk za su yi amfani da wannan. Idan suka yi updating WhatsApp ɗinsu, duk za su ga wannan abin. Sai ka zo nan gurin, ga guri nan da aka rubuta theme, kun gan shi? Sai ka zo sai ka danna akan theme ɗin nan. Kana dannawa, ga guri nan da ya zo ya rubuta, kun ga nan gurin a light yake, wannan shine a farinsa, wannan kuma shine a dark ɗinsa, dark. Sai ka zo sai ka danna akan dark ɗin nan nan gurin. Kun ga ina dannawa, ga guri nan da aka rubuta OK, sai ka zo sai ka danna akan OK ɗin nan nan gurin haka. Kana dannawa, ku kula, kun ga me? Ga WhatsApp ɗin ya dawo baki yanzu. Kun gani, koman mu na cikin WhatsApp ya dawo baki, kun gani? Barin da ƙara dawo baya. To wannan WhatsApp ɗin zai taimaka maka wajen gyara maka ido, idan ka ba zai lallace ba, kuma baka buƙatar kai amfani da wata manhaja. Wannan shine sabon update ɗin da WhatsApp suka yi wanda ya kamata a ce ka duba ka gyara taka. Idan baka da shi, kai updating ɗin WhatsApp ɗinka, sai ka yi wannan abin da na nuna maka. Amma wannan shine sabon update, masu iPhone da masu Android kowa zai iya amfani da shi.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa.